نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah da ya sake haɗa mu a yau ɗin nan yammacin Litini 27 ga ainihin Ramadan, hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 1439, wanda ya dace da kwana 11 na watan Jun a shekara 2018 na miladiyya. Yau cikin yardan Allah za mu ɗora karatu a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza tallaqtumun nisaa fa balaghna ajalahunna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, shi suka kai suka kusa wato cike ajalinsu na idda, fa amsikuhunna bima'ruf, tun ba su fita cikin iddan ba, fa amsikuhunna bima'ruf, ku riƙe su a ƙarƙashin igiyan aure da nagarta, aw sarrihuhunna, ko ku sake su bima'ruf, nan ma da nagarta. Wala tumsikuhunna dhiraran, kada ku riƙe su saboda neman cutarwa, lita'tadu, don ku ƙetare dokokin Allah. Wa man yaf'al dhalik, duk wanda ya aikata haka ya cutar da matan, faqad zalama nafsa, lalle ya cuci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah abin izgili. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi muku. Wama anzala alaikum min alkitab, da ni'iman da ya muku na saukar da littafi, wal hikma, da ainihin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya'izukum bih, yana ainihin muku wa'azi da su. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ku sani fa cewa lalle Allah masani ne ga dukkan komai. Wa idza tallaqtumun nisa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, shi iddan su ya ƙare, Fala ta'dhuluhunna, to ka ku tsare su, ku hana su an yankihna azwajahunna, su auri mazan da suke neman su aure su, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan suka yadda a tsakanin su cewa za su yi aure. Dhalika yu'adhu bihi, wannan da aka ambata da shi ake wa ake ba wa'azi, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance a cikin ku yana imani da Allah da ranar lahira. Zalikum azka lakum, wannan shine mafi tsarkaka gare ku, wa athhar, kuma mafi gyaran al'amari, shine mafi tsarkaka kuma mafi tsarkaka, mafi tsarkakan zuci ga zukatanku, mafi tsarkaka kuma ga ayyukanku. Wallahu ya'lamu, Allah shine mafi masani, yana sanin abin da yake faruwa da wanda zai faru. Wa antum la ta'lamun, ku kuwa ba ku da sani. Saboda haka Allah shi ya san abin da zai muku daidai, ku bi umarnin shi. Aha na Onyankopɔn ɛka kyerɛ sɛ, wa idha talaqtumun nisa, sɛ mo mu biara agyae ne yere a, sɛ mogyae mo mma no a, anaa mo yerenom a, fabalagna ajalahunna, na ɔmo wɔ idda mu ansa na ɔmo bɛwie idda no, sɛ mohu sɛ mo ne mu ɔmo bɛsan atena a, fa amsikuhunna bi ma'ruf, monkuta wɔn ne asomdwie ne ahodie mu, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, sɛ monim sɛ montumi ne wɔn ntena nso biem a, mongyaa wɔn ne asomdwie. Wala tumsikuhunna diraran, ma mongyaa wɔn wɔ mo fie wɔ awareɛ no ase, diraran, sɛnea ɛbɛyɛ a mobɛsisi wɔn, lita'tadu, sɛnea ɛbɛyɛ a mobɛtra Onyankopɔn nhyehyɛeɛ. Waman yaf'al dhalika, mo mu biara a ɔbɛdi saa dwumadie no, faqad zalama nafsa, ɔnkan ho sɛ ɔno ankasa na wasisi ne ho. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, ma mo ɛngye Nyankopɔn nhyehyɛeɛ te sɛ adeɛ a ɛyɛ agorɔ. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, monkae adom a Onyankopɔn de ayɛ mo, sɛnea wasoma ɔkɔmhyɛni sɛ ɔmbɛkyerɛkyerɛ mo ɛsom, ɛne nwoma a Onyankopɔn asane de ama mo. Wei nyinaa Onyankopɔn de to mo fo. Na monsuro Nyankopɔn, nkan ho sɛ Onyankopɔn yɛ nimdeɛfoɔ, ɔyɛ nimdeɛ hene aberɛ a wɔnim biribiara. Ɛna ɔsan toaa so kaa sɛ, sɛ mogyae mmaa no awareɛ na sɛ ɔmo tena ɔmo idda ewie a, fala ta'dhuluhunna, ma monsi ɔmo kwan sɛ ɔmo nkɔware mmarima foforɔ, aberɛ a ɔmo ne mmarima foforɔ no ayɛ nhyehyɛeɛ agye atom sɛ ɔmo bɛkɔ awareɛ mu. Na saa na Onyankopɔn ɛto mo fo, mo a mogye Nyankopɔn adi a mowɔ gyidie ma atemmuo da nso so. Wei na Onyankopɔn ɛde te mo asetena ne mo abrabɔ mu. Na Onyankopɔn yɛ nimdeɛfoɔ hene, na mo na monnim hwee, enti mondi Nyankopɔn mmara so. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa idza tallaqtumun nisa, idan kuka saki mata, yanzu an yi saki uku, an yi saki wato biyu kenan, an yi saki biyu, tun tana cikin iddan bata gama iddan ba, fa balagna ajalahunna, yani qarabna, suka kusa ainihin cike ajalinsu. Wannan haka malamai duk gabaki ɗaya suka yi ijma'in fassarar balagna a nan, ma'ana qarabna, sun kusa fita iddan. Saboda ma'anan ayan bai iya ɗaukan wata ma'ana shi haka, domin idan iddan ya kai ƙarshe, to lokacin baka da zaɓin cewa ka riƙe matan ko ta saura. To saboda haka Allah subhanahu wataala yana cewa idan suka kusa fita iddan, sai kuka ga cewa kuna da buƙatan ku sake zaman aure da su, to fa amsikuhunna bi ma'ruf, ku riƙe su riƙewa da nagarta. Malamai suka ce huwal qiyamu bima yajibu laha min haqqin ala zawjiha, shine mijin ya tsaya, wato ya dage ya bata haƙoƙinta da Allah ya ɗora masa. Saboda haka wasu malamai suka ce a nan, inna min al-imsaki bil ma'ruf anna az-zawja idha lam yajid ma yunfiqu ala az-zawjati an yutalliqaha. Suka ce yana daga cikin riƙon mata da nagarta, idan mijin bai da abin da zai ciyar da matan, to ya sake ta. Idan bai sake ta ba, ya fita cikin wato iyakan nagarta da Allah ya ce, ya fita cikin haddin ma'ruf. Saboda haka idan ya kasa ciyar da matan, suka ce fa yutalliq alayhi al-hakim, Lokacin she a kai shi mahukunta, alƙali ko kuma hakimin gari ya raba auren, saboda cutan da zai iya yake ya saka matan a ciki na rashin ciyarwa. Suka ce wal ju'u la sabr alai, yunwa kuwa babu haƙuri a kai. Wannan bayanin wasu malaman kenan. Ya ce ta kan haka ne, ya ce da irin wannan Imamu Malik ya yi fatawa, haka kuma mazhabin Shafi'i da Ahmad da Ishaq da Abu Thawr da Abu Ubaid da Yahya al-Qattan da Abdurrahman bin Mahdi, wannan manya-manyan malaman gabaki ɗaya irin fatawansu kenan. Haka kuma aka rawaito daga cikin sahabbai wanda suka yi wannan fatawan su Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Abu Huraira, Allah ya yarda da su, da su tabi'ai kuma cikin tabi'ai akwai su Sa'id ibn al-Musayyab, duka suka ce idan ya kasa ciyar da ita bayan ya mai da aurenta, to lalle lalle sai dai a raba auren. Sa'id ibn al-Musayyab yake cewa inna zalika sunna, ai wannan ita ce sunna. Wannan ɗaya kenan. Bangare na biyu, wasu malaman suka ce la yufarraqu bainahuma, ba za a raba tsakanin su ba, kuma wa yalzamuha as-sabru alayhi, lazim dole ne ta yi haƙuri akan mijin, kuma wato an ɗora masa dai ciyarwan a kansa duk yanda aka yi, ko bashi ne in ta ciyar da kanta to sai ya biya ta bashin abin da ta ciyar da kanta. Wannan kuma ra'ayi kenan na Ata ibn Yasar da Imam Zuhri, malaman Kufa da su Ath-Thawri, duka fatawan da suka yi kenan. Suka kafa hujja da faɗan Allah da ta'ala yake cewa wa in kana dhu usratin fa nadhratun ila maisara. Ai Allah ya ce idan mutum ya zamo mai mawuyacin hali, matalauci, to a bashi, a saurara mai har zuwa lokacin da zai samu wadata. Sa'annan da inda Allah ta'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna cewa a aurar da talakawa. Suka ce inda talauci zai zamo abin da za a raba tsakanin mace da miji, to da Allah ba zai ce a ba talaka aure ba. Saboda haka fala yajuzu an yakuna al-faqru sababan lil furqa, bai yiwuwa talauci ya zama sababin da za a tsaya a raba aure tsakanin mata da miji. Wa huwa mandubun ma'ahu ila nikah, ala halin kuma an so masa cewa yayi aure tare da talaucin. Wa aidan sa'an nan nabiyu, fa inna nikaha bayna az-zawjayn kad in'aqada bil ijma'. Aure tsakanin wayannan mata da miji ya riga ya kullu da ijma'in malamai. Haka saboda haka kuma bai yiwa a raba tsakanin su sai da ijma'i. Alhalin kuma wannan mas'ala ba mas'ala ce da aka yi ijma'i akai ba, mas'ala ce khilafiyya. Saboda haka bai yiwa a raba auren. Sa'annan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sunnansa ta tabbatar da cewa bai yiwuwa a raba aure saboda akwai talauci. Wancan a fatawan farko da su Imam Malik suka je kai na cewa an raba saboda talauci, suka ce ai hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da mace kance taqulu almar'atu imma an tut'imani wa imma an tutalliqani, imma ka ciyar da ni ko ka sake ni. Sai malam ya ce fa hadha nassun fi mawdi'il khilaf, fa hadha nassun fi mawdi'il khilaf, wannan nassi ne a inda akwai khilafi. Saboda haka wal furqatu bil i'sar indana talqatu raj'iyya. Yace malam ya ce mu mazhabin Malikiya, idan aka raba auren saboda talauci to saki ne da yake ana kome, sabanin ra'ayin Imam Shafi ya ce a'a, talqatun ba'ina, saki ne da yake ba kome a ciki. لأن هذه فرقة بعد البناء لم يستك بها عدد الطلاق. Yace saboda wannan rabuwa ne da aka yi bayan an gina aure da yake kuma ainihin lissafin idda na saki bai cika ba. Saboda haka fatawan da malamai suka yi kenan, wasu na ganin cewa idan ya kasa ciyar da matan a raba auren, wasu kuma suna ganin cewa idan ya kasa ciyar da matan ba a raba auren. Kowanne na da hujjojinsu. To amma hujjan waɗanda suka ce ba a raba aure saboda ya kasa ciyar da ita shine wanda ya fi ƙarfi, saboda hujjansu ƙarara ne na ayoyi guda biyu da suka bayyana cewa Allah ta'ala ya bayyana cewa idan mutum yana cikin talauci to a saurara mai ko a bashi aure. Ahanom na nwomanimfoɔ ɛrekyerɛ mu a wɔn se sɛ okunu no ɛma ɛne ɔbaa no ɛsan tena abere a wagyae no awaregyaeɛ a ɛdi kan ne deɛ ɛtɔ so mmienu, Onyankopɔn sɛ wɔne ne ntena asomdwoeɛ mu ne fara sɛ ahodie mu, na wɔntumi nhwɛ ɔbaa no na sɛ ahokyerɛ aba a, nwomanimfoɔ ɛkyerɛ wɔn se yɛbɛtumi asɛe awareɛ no, ɛfiri sɛ wɔntumi mma ɛmbɔ ɔbaa no akɔhoma. Ebi mu nso se daabi, Onyankopɔn kaa sɛ, sɛ obi kɔ ahokyere mu a, yɛntwɛn na yɛma no mmerɛ. Nti saa mmerɛ no, sɛ ɔbaa no koraa na ɔbɛbɔ ne ho ankasa akɔ homa a, ɛyɛ ɛka ɛwɔ bɛrima no so. Wɔnya sika a ɔbɛba ɛbɛtua. Na ɔhɔnom na obiara de ne ngyinasoɔ de sii hɔ. Na mmom Onyankopɔn kaa sɛ, sɛ obi kɔ ahokyere mu a, yɛntwɛn no. Sɛ obi woda obi ka na wɔkɔ ahokyere mu a, ɔse ma ne mmerɛ. Ɛna Onyankopɔn nso akyerɛ mu akyerɛ yɛn sɛ yɛbɛtumi ama ahiafoɔ awareɛ. Nti sɛ yɛbɛtumi ama ohiani awareɛ a, na kyerɛ sɛ sɛ obi wɔ ne sika na sɛ wɔkɔ ahokyere mu a, ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛsɛe ne n'awareɛ ne ne yere. Allah kuma subhanahu wataala ya ce da yake cewa au sarrihuhunna bi ma'ruf, ko ku sake su da nagarta, wala tumsikuhunna dhiraran, ka ku riƙe su da niyan cutarwa, ka ku riƙe su da niyan cutarwa. Onyankopɔn abra yɛ sɛ, sɛ yɛgyae mmaa no a, yɛngyae wɔn ne asomdwie nso so, na yɛmma wɔn deɛ ɛfata sɛ yɛde ma wɔn, sɛ ɛyɛ sika o, sɛ ɛyɛ agyapadeɛ bi o, a wɔde bɛkɔ akɔbɔ ne bra. Ɛna Onyankopɔn nso atwe yɛn aso sɛ meyɛngyae mmaa no wɔ yɛ fie abere a yɛndɔ wɔn, yɛmpɛ wɔn sɛ yɛne wɔn bɛtena awaretena mu, na yɛbɛfa kwan bi so asisi wɔn, atwe wɔn aso. Nyankopɔn sɛ meyɛnyɛ saa. Wannan kuwa Imamu Malik ya rawaito daga Thawr bin Zaid Daili ya ce a zamanin jahiliya mutum kan saki matarsa sa'annan ya mai da ita, alhalin ba wai yana son ya zaman aure da ita ba ne, wa inna ma yana son ya cutar da ita ne. In ta kusa idan ta kusa karewa, shi ce ya mai da ita, ana nan shi ce ya sake ta, ana nan ba iyakaci. To shine Allah subhanahu wataala ya hana wannan, ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, ka ku riƙe su da niyan cutarwa ko saboda cutarwa don ku ketar dokokin Allah. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikata haka ya zalunci kansa, saboda wahalan da zai biyo baya na azaban da ya janyo makansa, azaban da za a yi masa na cutar da wannan matan shi zai shafa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce faqad zalama nafsa. Ahanom na Onyankopɔn kaa sɛ obi bia a ɔbɛgyae ɔbaa no wɔ ne fie na wɔsisi no na wɔntumi mbɔ no akɔhoma na wɔn a wɔnyɛ yere, wɔn a wɔnyɛ kunafoɔ anaa awaregyaefoɔ, ɔbaa awaregyaefoɔ, wo na wompɛ ɔbaa no, na mmom woangyae no ma no nkɔware bɛrima foforɔ, woagyae no wɔ wo fie. Ɔse mɛkyerɛ no nyansa, mengyae no ma no nkɔware bɛrima foforɔ, afei nso me ne no ntena te sɛ ɔbaa ne kunu, ɔbaa ne okunu. Onyankopɔn sɛ owu a wobɛyɛ saa no, woasisi wo ankasa wo ho, ɛfiri sɛ asotwe no ɛreba a, wo so na ɛbɛba. Wei nso yɛ afutuo a Onyankopɔn de ma agyidiefoɔ. Ɛna Onyankopɔn ka sɛ dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wei yɛ afutuo a Onyankopɔn de ma agyidiefoɔ, wɔn a wɔgye Nyankopɔn di, wɔn a wɔgye atemmuada nso di. Wɔn nim sɛ atemmuada Nyankopɔn wɔ da bi a ɔbɛbu atan ayɛ obiara akatua, nti wɔn mfa wɔn nkɔ saa musuo no sɛnea ɛbɛyɛ a Onyankopɔn ɛbɛtwe wɔn aso. Shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah abin ba'a, kada ku riki ayoyin Allah abin izgili. Anan an fassara riƙon ayoyin Allah abin izgili shine mutum ya rinka wasa da ayoyin Allah, ya rinka wasa da ayoyin Allah. Abu Darda yana cewa a da mutum kan saki mace a jahiliya, idan ya saki matan can sai ya ce ai wasa nake yi. Mutum kan yanta baiwa can sai ya ce wasa nake yi, ban yanta ta ba. Mutum kan ya daura aure can sai ya ce a'a wasa nake yi. To shine Allah subhanahu wataala ya hana wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya saki mace ko ya yanta baiwa ko ya yi aure ko ya aurar, yake daga baya ya ce wasa yake yi, to ba maganan wasa a ciki, wannan da gaske ne, auren ya ɗauru, sakin ta saku, haka kuma yancin yar wato baiwan ta yantu. Wani fassarar kuma an fassara rikon ayatul lahi huzwa kamar mutum an wato Allah subhanahu wataala ya ajiye saki ya zama ɗaya, biyu ana kome, na uku ba kome, sai mutum ya ce na sake ki saki 10, na sake ki saki 1000.
Irin haka ne wani zo tambayi Abdullahi ibn Abbas, ya ce ni na saki mata na so 100, na yi mata saki 100, me kake gani? Shi Ibn Abbas ya ce masa saki uku dai an lissafa maka, amma wato 97 kan wannan kai kamai da ayoyin Allah abin izgili. Imam ad-Daraqutni ya rawaito hadisi daga Ismail bin Umayyah al-Qurashi daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani yana sakin matarsa, ya ce na sake ki saki kaza, ya fi ya dora fiye da uku. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hushi ya ce tattakhiduna ayatin lahi huzwa, kuna rikon addinin Allah da ayoyin Allah abin izgili. To shikenan, man tallaqa albatta, duk wanda yayi saki uku gaba ɗaya, alzamnahu thalathan, mun wato yayi saki ya ce na yi saki adadi kaza, na yi saki 10, na yi saki 7, na sake ki 1000, ya ce mun dora masa ukun nan. Alzamnahu thalathan la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra, ba ta halatta gare shi har sai ta yi wani auren daga baya. Amma wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin da'ifi ne. Akan wannan ne sai da a zamanin Sayyidina Umar, in mutum ya ce ya saki matarsa su uku, sai Sayyidina Umar ya ce to shikenan, tunda za ku mai da ayoyin Allah abin izgili, wanda ya yi saki uku uku ne. Aka ta yi akan haka ne. Ahanom na Onyankopɔn ka Onyankopɔn ɛtwe aso sɛ miɛmfa Onyankopɔn nkyerɛkyerɛmu, Onyankopɔn ɛsom, Onyankopɔn mmara ahyehyɛ yɛ, miɛmfa ndi agorɔ. Ɛfiri sɛ bɛgyimi berɛ no na obi tumi gyae ne yere sɛ megyaa wo. Yɛbɛyɛ nhwehwɛmu a ɔsɛ daabi, na agorɔ na meedie. Obi tumi ɛka nkyerɛ n'akoa sɛ megyaa wo, sesei woyɛ dehyeɛ. Yɛbɛyɛ nhwehwɛmu a ɔsɛ agorɔ na meedie. Obi tumi ka sɛ maware ɔbaa wei, ne yɛakɔ yɛ awareɛ no yɛbaa ɔsɛ o na agorɔ na medi o. Obi tumi ka kyerɛ ne yɔnko sɛ mama wo me ba anaa me nua awareɛ, wosi yɛ o magye mapene so, ɔsɛ o na agorɔ na medie. Wei nyinaa na Onyankopɔn kaa sɛ meyɛmfa Onyankopɔn mmara ndi agorɔ. Ɛna Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaa sɛ nneɛma mmiɛnsa agodie ɛwɔ mu ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ anibere, ɛna anibere nso yɛ anibere. Sɛ wobɛka nkyerɛ wo yere sɛ megyaa wo, ɛyɛ agorɔ mu o, ɛyɛ deɛn o, aware no agu. Ɛno ara ne sɛ wɔbɛhyɛ ne idda ase. Woka nkyerɛ ɛyi wakoa sɛ wada ne de hyeɛ, agorɔ nnim biam. Woka nkyerɛ obi sɛ maware o anaa maware, agodie biara nni mu, ne nyinaa ɛyɛ nokorɛ. Nti obiara ntumi nka mbɛgyina hɔ nka nkyerɛ sɛ me ne me yere na me na yɛdi agorɔ. Daabi, daabi, agodie nni saa mmara no mu. Na Onyankopɔn atwe aso sɛ meɛmfa Onyankopɔn ɛsom, Onyankopɔn mmara ɛmfa ndi agorɔ. Ɛna obi bɛbisa Abdullahi bin Abbas sɛ, me megyae me yere, mama no divorce 100 wɔ ha. Ɛna Abdullahi bin Abbas sɛ mmiɛnsa ne deɛ yɛde bɛsi hɔ, ɔbaa no wogyaa no, na mmom 97 a ɛkaeɛ no, wei deɛ wode di Nyankopɔn mmara nso agorɔ, nti Nyankopɔn ɛna onim nea ɔne wo bɛyɛ. Saboda haka malamai ga baki ɗaya babu wani saɓani a tsakanin malamai cewa in mutum ya ce ya saki matarsa ko da wasa ta saku, ta saku. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa ku tuna ni'iman Allah da ya yi muku, wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman Allah da ya yi muku. Ni'imomin na da yawa, daga ciki ni'iman musulunci, daga ciki bayanin hukunce-hukuncen da zai gyara zamantakewanku, daga cikin ni'imomin da Allah ya muku wal hikma, ainihin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ke bayyana muku manufofin Allah da ayoyin da ke cikin Alkur'ani, abin da Allah ta'ala ke nufi da ayoyin Qur'ani. Saboda Qur'ani kawai ba ta wadatuwa a wurin musulmi, shi ya hada da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya'idukum bi, Allah na tsoratar da ku da wa'annan ainihin wato Wato littafinsa da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ji tsoron Allah, ku kamanta umarnin Allah, ku rabu da abin da Allah subhanahu wataala ya ce ku bari. Ku sani cewa Allah shine masanin komai, saboda haka shi ya san abin da zai muku daidai, ku rabu da son zuciya. Ahanom na Onyankopɔn ɛtwe yɛ adwene sɛ yɛnkan animuonyam a Onyankopɔn ahyɛ yɛ, yɛnkan adɔm a Onyankopɔn de ayɛ ama yɛ, na a wama yɛ adane Nkramofoɔ, a wahyehyɛ mmara a nyansa biara ntumi nhyehyɛ saa mmara no ma no nyɛ yie. Onyankopɔn ɛna ɛyɛ nimdeɛ hene. Nti adeɛ a wahyehyɛ ama yɛ no, yɛndi so na yɛntena asomdwoeɛ mu. Na mmom sɛ yɛndi so a, na wɔn sɛ obi ɔse magyae me yere saki uku, magyae no prɛnsa, magyae no wɔ ha. Ɔbaa no api afiri ne fie akɔ ɛkɔware ɔbaa bɛrima foforɔ. Yɛntie ne yɛsiɛ. Ɛna Onyankopɔn kaa sɛ, wa idha talaqtumun nisa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka yi iddan su suka kare, sɛ mo gyae mmaa no na mo kɔtena idda mu ewie a, moansan amfa wɔn ambɛtena aware ase, wɔwie ne idda. Te sɛ wɔwie ne idda no, obiara nim sɛ wɔwɔ kwan sɛ ɔbɛkɔ kɔware bɛrima foforɔ. Na aha na nsensɛm ɛreba. Ɛna Onyankopɔn kaa sɛ, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, kada ku hana musu auren mazan da za su aure su, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan su da mazan suka yadda cewa za su kulla aure a tsakaninsu da nagarta. Ahanom na ɛnora koraa ɛmi sɛ ɛde yɛ mfatoho. Obi wɔ hɔnom a wɔgyae ne yere na ɔbaa no ɛrekɔware bɛrima foforɔ a, na ɔnenam nkyɛnkyɛn ɛresɛe awareɛ no, ɛresɛe ɔbaa no. Ɔnyɛ ɔbaa pa, n'aso nti kasa, ɔyɛ tirimɔdenfoɔ, ɔyɛ ahyɛwoni, ɔyɛ sei, ɔyɛ sei, sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛsɛe awareɛ no. Ɛna Onyankopɔn ka sɛ meyɛnyɛ saa. Afei nso, mo awofoɔ a yɛagyae mo mma sɛ obi ne yɛfrɛ no sɛn, ɛka no sɛ obi ne ne yere na ɛteɛ, ɔbaa no yɛ mo babaa, na awaregyaeɛ aba, ebi a wagyae no baako anaa wagyae no mmienu, obetumi ne no asan abɛyɛ hyehyɛ awareɛ foforɔ. Ɔbaa bɛsan ɛpɛ no no, na moagyina mo nan so sɛ daabi, sɛ wo na wankasa na wogyae no, nti ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛsan aware wo biom. Na ɔbaa no nso pɛ sɛ ɔware ne kunu, ɔsan ɛba ne yi, n'aware fie, na mo asi no kwan. Nti ahanom na Onyankopɔn ɛtwe yɛn nyinaa yɛ aso sɛ awofoɔ no nso, sɛ bɛrima no ɛresan bɛfa ne yere a, ma mo nsi no kwan. Ɛna wo bɛrima no nso a wogyae no no, sɛ ɔkɔware bɛrima foforɔ nso a, wo nso mensi no kwan. Wei nyinaa gyina ma yɛn nyinaa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kada ku tsare su, ku hana musu auren mazansu. Nan sababin saukan wannan ayan, an rawaito cewa wato Ma'aqil bin Yasar, shi wannan Ma'aqil bin Yasar yana da ‘yar uwa mace, tana auren wanda ake ce masa Abul Baddah, she ya sake ta saki ɗaya ko biyu, bai mai da ita ƙarƙashin igiyan auren ba har shaida ta gama idda. Da ta gama idda ta koma gida, she shi wannan bawan Allah ya dawo yana son ya aure ta, ya sake aurenta. Sai ɗan uwan nata Ma'aqal sai ya ƙi yadda ya ba da aurenta. Yake ce masa, in kunta mu'minan fala tamna ukhtaka Abul Baddah. Idan shine kamar Allah na ce masa, idan kai mu'mini ne, to kada ka hana Abul Baddah auren ‘yar uwarka. Inji Muqatil bin Suleiman ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam she ya kira wato Ma'aqil, ko shi wannan da zai hana auren ‘yar uwarsa, yake ce masa, idan kai mu'mini ne, to kada ka hana auren. Sai ya ce, eh, wallahi na yi imani da Allah, na ba da auren. Sai wannan magana ya ƙare. Riwaya na biyu, kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari, cewa ‘yar uwar Ma'aqil bin Yasar da mijinta ya sake ta, sai ya zo yana neman ya sake aurenta, sai ya hana mata auren mijin. To shine Allah ya saukar da aya, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun, kada ku tsare su, ku hana musu auren mazansu. Nan shi Ma'aqil ya ce, na yadda da Allah, na ba da aurenta, ban hana ta auren mijinta. A hannu muna, deɛ ɛsiiɛ ɛma saa aya wei ɛsane yɛ ɛne Sahabani bi a yɛfrɛ no Ma'akil bin Yasar, wɔno na ne nuabaa ɛware Abul Baddah. Na Abul Baddah no gyaa ne nuabaa no awareɛ. Ɔgyaa no sɛ ɛyɛ ɛyi awaregyaeɛ baako o, sɛ ɛyɛ mmienu o. Na akyire wasan aba sɛ na anka ɔpɛ sɛ ɔne ne yere nkɔ nsa nkɔ awareɛ mu, nsa nkɔtena awareɛ mu. Ɔbaa no nso apene. Na mmom ne nua bɛrima no a na anka ɔbɛyɛ waliyi ɛde ne ba ne nuabaa ɛde ama awareɛ no, ɔse daabi. Adɛn? Na anka ɛnyɛ wo nko ara na wobɛpɛ no awareɛ, ɔmo a wɔbɛpɛ no awareɛ ɔmo dɔɔso. Na mmom mehwɛ sɛ wo woyɛ yɛ busuani a mede awareɛ no mede me nuabaa no ama wo. Wo ne no akɔ akɔtena, wasan agya no, afei nso na wosan bɛpɛ no aware, daabi. Mensan mfa mma wo. Ɛna Onyankopɔn asane aya wei sɛ, sɛ ɔbaa no ne okunu no apene sɛ ɔmo bɛsan akɔtena awareɛ ase a, ma mo nsi ɔmo kwan. Ɛna na mmom sɛ mogye Nyankopɔn edi nko adeɛ a, ɛna Maakele sɛ megye Nyankopɔn edi nti mede ɔbaa no ama no. Allahu Akbar. Sahabafoɔ aya sane a ɔmo ntra aya no. Onyankopɔn ɛkasa a ɛno ano sɛ ɔmo gye tum. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aya ya sauko kan hukunci babu ja ba gaddama, nan da nan shekara mai shi ya sallama. Ma'akil ya ki yadda, an yi masa magana an yi, ya ce sam ba za ta koma ta aure shi ba, domin mace ce kyakkyawa, ko a lokacin da take budurwa waɗanda suka zo neman ta suna da yawa, amma yayan sai yake ganin kaman Abul Badda dangin su ne, saboda haka bari a yi auren zumunci yafi. Aka yi auren, an baka auren ta kuma ka sake ta, yanzu zaka zo ka ce zaka aure ta, ba za a yadda ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce a'a, idan matan da mijin sun yadda cewa za su yi aure, fala ta'dhuluhunna, ku waliyan ka ku hana auren. To nan ya zamo fala ta'dhuluhunna khitaban lil awliya kenan. Allah na zantawa ne da waliyan matan ka su hana auren. To kaga a ƙarƙashin ayan ne, wannan ayan ne malamai ke cewa bai yiwuwa mace ta aurar da kanta ko da bazawara ce. Mace ba ta ba da kanta aure sai da waliyi. Saɓanin wato mazhabin Hanafiya, su suka ce a'a, ta iya ta aurar da kanta, saboda Allah ya ce an yankihna azwajahunna, su auri mazansu. Mana lafazin nakaha yankihu, kamar matan da kanta ta je ta daura ma kanta aure. Suka ce ashe suka aka ce musu a'a, ai Allah subhanahu wataala ya ce fala ta'dhuluhunna, kada ku tsare su ku hana musu aure. Saboda haka nan Allah subhanahu wataala yana magana ne da ainihin waliyai, yana magana ne da ainihin waliyai. Wannan kuma shine mafi inganci, saboda sababin saukan wannan ayan yana nuna mana cewa ayan tana magana ne da waliyai, kuma ana gwada nuna musu cewa kasu hana matan aure. Saboda sababin nuzul in ya zamo ingantacce sababin nuzul, shi aka samu saɓani kan fasaran aya, ana komawa kan sababin nuzul ya zamo wato murajjih, ya zamo shine abin da za a rajjaha fassaran ayan da shi, kamar yadda nan malam ya rajjaha wannan ayan da sababin nuzul. Ɛyɛ ha na nwoma nimfoɔ ebi mu kyerɛ a ɛkyerɛ mu a wɔn se ɔbaa a waware pɛn, ɔbaa a waware pɛn ɛna ne kunu na n'awareɛ egu, sɛ ɔware foforɔ a ɔbɛtumi, ɔno ankasa bɛtumi awa ɛde ne ho ama awareɛ. Ɛna ɛsi daabi. Na mo ngyinasoɔ ne deɛ wɔn sɛ an Onyankopɔn kaa sɛ hatta tankiha zawjan ghayra, agye sɛ ɔno ɔbaa no akɔware. Na saa word tankiha no ɛkyerɛ sɛ ɔbaa no ankasa ankasa na ɔbɛ ɛde ne ho bɛma awareɛ. Na mmom ahanom aya wei ɛkyerɛ sɛ mo awofoɔ no anaa awaliifoɔ no, mo a mode ɔbaa no ɛma awareɛ no, mo na mowɔ tumi sɛ mobɛma ɔbaa, mode mmaa ama awareɛ. Nti aya no ɛkasa akyerɛ awliyafoɔ, waliifoɔ, ɔmo a wɔgyina so ɛma awareɛ. Nti sɛ yɛkɔ ɛkɔhwɛ sababu nuzul deɛ nti a aya wei ɛsane yɛ, ɛne Ma'aqil ɛne Abd al-Baddaha ɛho nsɛm a yɛde to dwa no. Ɔno Ma'aqil, ɔno na ɛyɛ nuabɛrima a wɔde ne nuabaa ɛbɛma awareɛ, ɛna wɔsi kwan sɛ dabi, mempene. Nti wei kyerɛ sɛ anka ɔbaa no ɛbɛtumi de ne ho ama awareɛ ama no ayɛ yie a, sɛ anka yɛnkasa nkyerɛ Ma'aqil.
Ɛno ara ne sɛ ɔbaa no apene so sɛ ɔne ne kunu bɛsan akɔtena awareɛ mu. Ɛno ara ne sɛ wɔbɛkɔ kɔ dawura aure, wɔbɛkɔ kɔ kyikyiri awareɛ na wɔn atena ase. Na mmom ɛnte saa, gye sɛ yɛnya bɛɛmaa bi, sɛ ɔyɛ paapa o, sɛ ɔyɛ nuabɛɛma o, ne busuani bi bɛɛma gyina ansa na ɔde ɔbaa no ama awareɛ. Sɛ yɛse yɛbɛma mmaa adi ɔmo akɔ, ɔmo ankasa bɛkɔma, ɔmo bɛtumi akɔkyekyere ɔmo awareɛ a, sɛ nka nsɛm pii bɛsi, nka asɛm bɛba paa. Nti ɔbaa nni tumi wɔ Nkramosom sɛ ɔno ankasa na ɔde ne ho bɛkɔ ma awareɛ. Daabi, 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 daabi. Gye sɛ yɛnya waliyi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, fa idza balagna ajalahunna, idan suka cike lokacin iddansu, to kar ku hana musu auren. A hannunsu, a hansu so, ɛbɛtumi agyina ama bɛɛma no a wagyae no awareɛ no, ɔbaa no pɛ sɛ ɔkɔware bɛɛma foforɔ a, mɛnsi no kwan, mɛnkɔsɛe saa awareɛ no. Woyɛ saa a, woayɛ mfomsoɔ. Woyɛ saa a, woabu Nyankopɔn mmara. Na sɛ wodwen sɛ wowɔ ahoɔden, wowɔ tumi a, kae ho sɛ Onyankopɔn wɔ tumi wɔ obiara so. Na kae ho sɛ da bi wɔ hɔnom a Onyankopɔn bɛbu atan. Enti sɛ wowɔ tumi wɔ ha, sɛ wowɔ sika, sɛ wonim mpanyimfoɔ, sɛ woyɛ hwan o, kae ho sɛ daakye a Onyankopɔn bɛbu atan, wonyɛ obiara. Nti Nyankopɔn bɛtua wo ka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir." Wai wannan wa'azi ne da Allah ke ma waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Wei yɛ afutuo a Onyankopɔn ɛde ma ɔmo a ɔmo gye Nyankopɔn edi, gye atemmuada nso edi. Wei ɛyɛ afutuo kɛseɛ paa Onyankopɔn ɛde to yɛn anim. Nti yɛndi so na yɛndi Nyankopɔn mmara so. Ɛnyɛ saa deɛ ɛbɛsi no ɛwɔ atemmuada no ɛnkɔ yie mma obiara a ɔbɛyɛ nsisie ɛwɔ awareɛ mu. Sai Allah ya ce, wal walidat.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah ta'ala ya ce, wal walidatu yurdi'na auladahun. Mahaifa, iyaye mata su shayar da ‘ya'yansu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku 2. Liman arada an yutimma rada'a, amma ga wanda ke son ya cike shayarwa. Wa alal mauludi lahu rizquhunna, na akan wanda aka haifan masa da ɗan, mijin ko uban, a kansa Allah ya ɗora masa ciyar da su, wa kiswatuhunna, da tufatar da su, bil ma'ruf, da nagarta. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a tilasta wa wata rai sai dai abin da take iyawa. La tudarra walidatun, kada uwa ta nemi cutar da miji bi waladiha, da saboda ɗanta. Wala mauludun lahu bi waladi, wanda shi kuma aka haifan masa uban, shi ma kai nemi cutar da uwar ta kan hanyar ɗan. Wa alal warithi mithlu dhalik, wanda zai gaji, wato uban ya gaji ɗan, magajin uban shi ma an ɗora masa irin haka, ya na cewa ya ciyar da su da nagarta, Ya kuma ainihin wato tufatar da su, sa'annan kuma kada ya cutar da uwar. Fa in arada fisalan, idan uwan da uban suka yi nemi wato ya ɗauke yaron daga mamma shayar da shi, yaye yaron, wata shawarin da shawaran junansu, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuka nufi ku da matan iyayen yaron kuka yi dace cewa kun nemi shayarwan wata wacce ba uwar yaron ba, fala junaha alaikum, babu laifi a ganku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kuka ba da abin da kuka bayar da nagarta. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, kusan cewa Allah wato yana ganin abin da kuke aikatawa. Anom na Onyankopɔn ɛde mmara foforɔ ɛba. Saa mmara wei nso ɛfa nofoɔ ma nso. Ɛna Onyankopɔn kaa sɛ maamefoɔ ɔmo ma ɔmo mma nofoɔ mfie 2 pɛpɛɛpɛ. Sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ma ɛyi nofoɔ ma no ɛnhyɛ ma a, ɛyɛ mfie 2. Ɛna papa no a yɛawo ba bɛrima no ama anaa yɛawo ba no ama no no, ɔno na ɔbɛma wɔn aduane ne ntadeɛ ne ɛyi sɛnea ɛsɛ fata. Na Onyankopɔn ɛnhyɛ obi biara dwumadie bi a wɔnni ho tumi. Ma ɛm ɛyɛ yɛka no sɛ maamefoɔ no nni tumi anaa yɛma wɔn kwan sɛ ɔbɛfa kwan bi so asisi bɛrima no, anaa bɛrima no nso ɔnni tumi sɛ ɔbɛfa kwan bi so asisi ɔbaa no. Wɔn nyinaa wɔn sɛ ɔbaa wɔn sɛ bɛrima no ɛdɔ ne ba no na ɔpɛ sɛ ɔnam so esisi bɛrima no, ɛna bɛrima no nso wɔn sɛ maame no ɛpɛ ne ba no asɛm a na ɔpɛ sɛ ɔfa so esisi ɔbaa no. Ɛna Onyankopɔn ka nkyerɛ sɛ mɛ ɔmaa no nyɛ saa, ɛna mmarima no nso ɔmo nyɛ saa. Ɛna obi a ɔbɛdi adeɛ sɛ papa no afiri mu a, obi a ɔbɛhwɛ akwadaa no, ɔno nso wɔnhwɛ yie na wɔmfa esisie kwan so, wɔmma wɔn aduane a ɛfata ne ntadeɛ a ɛfata. Na mmom sɛ ɔmo tena ase twetwe adwene sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo gyae akwadaa no nofoɔ a, na obiara agye ato mu sɛ maame no apene so, papa no nso apene so, ɛne ɛkwan da hɔ abere a ɔmo abo ɔmo ayɛ shawara, ɔmo akɔ bɛnkuom. Mashallah. Wa in aradtum an tastardi'u ala sɛ mopɛ sɛ mokɔ hwehwɛ ɔba obi ɔbaa foforɔ a ɔbɛhwɛ akwadaa no ama no nofoɔ a, ɛkwan da hɔ abere a mobɛtua biribi adi ama saa ɔbaa no ɛne ayi ɛfrɛ no sɛ ɛkwan a ɛsɛ fata. Na monsuro Nyame nkan ho sɛ Onyankopɔn ani tua ɛne biribi biara moyɛ. Nti ma obiara nka nhwɛ sɛ ai Onyankopɔn nhu me nti mɛpa mɛ mɛ mɛfa ɛkwan bi esisi ɛyɛ nsisie, because aya ɛyi aya no ɛyi ntwatoɔ no ɛyɛ wɔɔne te sɛ wo na woka kyerɛ akwadaa sɛ kɔ sɛ mehu wei. Onyankopɔn ɛretwe adwene sɛ yɛnkan ho sɛ wɔhu nea ɛyɛ nti menkɔbɔ ɛyi ah menyɛ sisie. Masha Allah. Hyɛ wo maka kyerɛ sɛ bɛtena me nkyɛn, mi twi no nkɔ yi a na wakae me na wo nso wakɔtena fam. Tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wal walidatu, wannan sabon hukunci ne, iyaye mata, mahai wato iyaye mata, Allah ce yurdi'na auladahunna. Nan khabar ne bi ma'ana al'amr, ma'ana su kaman ya ma yana tabbatar da cewa sun ma bi umarnin, sun tabbatar da haka, su shayar da 'ya'yansu. Wannan wato wajibi ne mace ta shayar da ɗanta. Wannan kuma ya biyo bayan hukuncin saki da Allah ya bayanin saki, ya yi bayanin wato shi yanzu ya kawo bayanin ɗa, saboda zai yi a rabu akwai haihuwa a tsakani. Idan aka rabu akwai haihuwa tsakani, to lokacin nan Allah ya ce yurdi'na auladahunna hawlaini kamilai, su shayar da 'ya'yan shekara 2 cikakku 2. To wannan ayan wasu malaman suka ce ana magana ne kan matan da ba a sake ta ba.
Wasu malaman kuma suka ce a'a, ana magana ne kan matan da aka sake ta. To bari mu ji bayanin. Wayanda suka ce ayan tana magana ne kan wayanda aka sake su, kamar yadda As-Suddi ya ce da ainihin Dahak, wannan manya-manyan malaman tabi'ai kenan na tafsiri, suka ce ayan tana magana ne kan matan da aka sake ta. Suka ce ai hunna ahaqqu bi radai auladihinna min al-ajnabiyyat li'annahunna ahna wa araq, saboda uwar da ta haifi ɗa ita tafi tausayi, saboda haka ita tafi dacewa ta shayar da ɗan ko da an sake ta. Suka ce wantiza'ul waladi saghir idrarun bihi wa biha, janye ɗa jinjiri daga barin uwarsa a ɗauke shi a kai ma wata, cutar da ɗan ne kuma cutar da uwar shi ce, uwar shi ne. Saboda haka wannan na nuna cewa wa hadha yadullu ala anna alwalada wa in futima fal ummu ahaqqu bi hadanatihi. Da ko da an yaye shi, uwa ita ke da wato yanci, ita ke da haƙƙin ainihin renon ɗan, li fadli hunuwiha wa shafaqatiha, saboda tafi kowa tausayi da ainihin rarrashin wannan ɗan, tafi kowa sanin zafin ɗanta. Malamai suka ce wa inna ma takunu haqqu bil hadanati idza lam tatazawwaj, ita take da haƙƙin renon ɗan idan ba ta yi wani auren ba, akan waɗanda suka ce ai ayan tana magana ne kan matan da aka sake ta da ɗa. Tayyib. To lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wanda aka haifan masa ɗan, uban shine aka ɗora masa alhakin ciyar da ɗan da uwarsa da kuma tufatar da ɗan da uwarsa, rizquhunna wa kiswatuhunna, ciyar da uwar da ɗanta da kuma shayar da wato da kuma tufatar da ɗan da uwarsa. Suka ce da ayan na magana ne kan wacce aka sake ta, matan da aka sake ta, ai da ba ta cancantan a tufatar da ita, ita ciyarwa kawai za a bata. Mace in an sake ta, mijinta na ciyar da ita, musamman in tana shayar da ɗan shi. Ya za a ce an sake ta kuma a bata tufafi, a tufatar da ita? Saboda haka wannan na nuna cewa a'a, ba ana magana ne da matan da aka sake ta ba, ana magana ne da matan da take ƙarƙashin igiyan auren mijinta, miji ya shayar da ita. Ya ce dai a ce in ana magana, in an ce ayan na magana ne kan matan da aka sake ta, to lokacin ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, amma na kyauta wanda ba na tilas ba, ta hanyar kyauta da wani alheri, amma ba wai tilas ba. Amma matan tana ƙarƙashin aurensa ne, to wannan ya zamo tilas. To kaga nan Imam al-Qurtubi ya ce wal azharu annaha fi zawjat, maganan da ya fi rinjaye shine cewa wannan ayan tana magana ne akan matan da take ƙarƙashin aure, saboda siyakin ayan na nuna haka, saboda cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, wannan na nuna cewa siyakin ayan na nuna cewa ana magana ne akan matan da take ƙarƙashin aure. Wazawjatu tastahiqqu an-nafaqata wal kiswa, inji malam ya ce ai macen aure wacce take ƙarƙashin igiyan aure ita ke da cancantan ciyarwa da tufatarwa, arda'at am lam turdi, ta shayar da dan ko bata shayar da dan ba. Wan nafaqatu wal kiswatu muqabilatu tamkin, ai ciyar da ita da tufatar da ita da zai yi saboda sake masa kanta da za ta yi, ta kwana da shi kwanan aure, shi yasa zai ciyar da ita ya tufatar da ita. Amma inda ba ta ƙarƙashin igiyan aurensa kuma tana shayar da ɗansa, to lokacin shaidai ya ciyar da ita, amma maganan tufafinta ba shi kansa, shaidai kuma in ya ga cewa zai mata ihsani, zai kyautata mata. A hannu muna nwomanifoɔ ebi mu kyerɛ mu a wɔn se saa aya wei ɛkasa afa mmaa a wɔn gyae awareɛ abere a wɔn yɛgyae wɔn awareɛ na wɔn kuta wɔn mma anaa wɔn ba, wɔn mma nonofoɔ. Nyankopɔn se wobɛma wɔn duane ne adeɛ a atadeɛ a akwadaa no ne ne maame nyinaa bɛhyɛ. Ɛna wɔn kyerɛ wɔn se daabi, saa aya wei ɛkasa ɛfa mmaa a wɔn te awareɛ ase, because sɛ ɔbaa te awareɛ ase a, ɔno na ɛyɛ ahyɛdeɛ ɛwɔ wo bɛrima no so sɛ wobɛma no duane ne ne ntaadeɛ. Na mmom wagyae no awareɛ deɛ, ɛnɛ ataadeɛ ho nsɛm deɛ ɛnka ho, agye sɛ wo na wopɛ sɛ woyɛ no papa, ɛno deɛ. Nti saa aya wei Ne tiawa ne sɛ ɛkasa ɛma awa ɔbaa a wɔte awareɛ ase abere a wɔma wo ba nofoɔ, ɛwɔ sɛ wohwɛ no ɛwɔ ɛyi ɛka no sɛn, ɛkwan a ɛsɛ fata, woyɛ no papa biara a wonim sɛ wobɛtumi ayɛ ɛne w'ahoɔden so wɔn. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa liman arada an yutimma rada'a, ɔse hawlaini kamilaini no afe 2, ɛna ɔse sɛ mopɛ sɛ monhyɛ ɛyi frɛ no sɛn, ɛnofoɔ ma no, mohyɛ no ma a, mfie 2. Tɔ yɛkɔ aya foforɔ nso a, Onyankopɔn ka sɛ wa hamlu wa fisalu 30 shahra, nyinsɛn ɛne nofoɔ ma ɛyɛ bosome 30. Ɛna yɛhwɛ a, ɔbaa tumi nyinsɛn 6 months ɛma no wo akwadaa no ma no yɛ yie, 7 months, 8 months, 9 months so. Nti sɛ wɔn se sɛ wɔwo akwadaa no 6 months a, ne nkyerɛ sɛ mfie 2 no ayɛ 24 months no. Na mmom sɛ nyinsɛn no ɛkɔdi 9 months a, na kyerɛ sɛ nofoɔ ma no akɔyɛ ɛyi 21 months no yɛyi bi afiri mu so. Na ne nyinaa no wei yɛhyɛ no ma no, na mmom sɛ wɔmpɛ sɛ wɔhyɛ no ma a, yɛbɛtumi atwa akwadaa nofoɔ 6 months, 7 months, 1 year koraa ma ne yɛ yie. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun shayar da 'ya'yan haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin wata aya wa hamlu wa fisalu 30 shahr, ɗaukan ciki da shayar da yaro har a yaye shi wata 30. To anan ne malamai suka ce idan matan ta yi cikin, ta ɗauki cikin yaron wata 6 sai ta haihu, to lokacin za ta shayar wata 24. In yan wata 7 ne za ta shayar wata 23, in wata 9 ne za ta shayar wata 21. To amma wannan duka in ana son a cike shayarwa. Amma an suka yadda cewa a yaye yaro shekara 1 ko shekara da wata 6 ko duk yanda suka dace, ba su da matsala. Shine Allah subhanahu wataala ya ce fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Idan suka nemi su yaye yaro a bisa shawara tsakanin mata da miji, to wannan babu laifi. Sɛ ɔbaa ne okunu no ɔmo tena ase adi nkutaho ko esusu ho sɛ a yɛbɛtumi ayi akwadaa, atwa akwadaa no nofoɔ sɛ bosome 6 o, sɛ afe o, sɛ afe ne fa o, mmerɛ biara, na mmom ɔmo wɔ saa tumi no. Na mmom sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo hyɛ no mma deɛ a, mfeɛ 2 ɛna Onyankopɔn de ato hɔ. Malamai gabaki ɗaya sun yi ijma'i cewa wato wajibi ne mutum ya ciyar da ɗansa, tilas ne mutum ya ciyar da ɗansa. Idan mai shi bai ciyar da ɗan, sai matan take ganin ai ga dukiyar mijin, yana da dukiyar, yana da halin da zai ciyar, mako ne yasa bai iya bai ciyarwa, to tana da ikon da za ta ɗibi wani abin da zai ishe ta ita da ɗan ba da barna ba. Saboda Hind ta zo ta kawo ƙara, Hind bint Utba ta kawo ƙaran mijinta Abu Sufyan. Ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullah, Abu Sufyan mijina marowaci ne, bai bani abin da zai ishe ni ni da ɗana. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, ki ɗibi abin da zai ishe ki ke da ɗan a cikin dukiyar mijinki, ki ɗibi kuɗin da zai ishi ke da ɗan da nagarta, ba da hanyar barna ba. Ahanom na nwomanomfoɔ nyinaa aka abom sɛ wo bɛrima no, wo na ɛyɛ ahyɛdeɛ wɔ wo so sɛ wobɛma akwadaa no ne ne maame, wobɛbɔ wɔn akɔhoma, wobɛma wɔn aduane. Na mmom sɛ woanyɛ bi na sɛ wowɔ sika no a, ɔbaa no wɔ tumi sɛ obɛtumi ayi sika no bi sɛdeɛ ɛbɛso ɔne ne ba akɔdidi. Ɛfiri sɛ Hind ɔde ne kunu ɔbaa Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam nkyɛn ɛbɛka nkyerɛ no sɛ, Kɔmhyɛni yɛ me kunu Abu Sufyan ɔwɔ sika, na mmom ɔyɛ pɛpɛ, ɔmma yɛ adeɛ a ɛbɛso yɛn. Ɛna Kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ okay, wowɔ tumi, yɛama wo kwan sɛ wobɛtumi ayi ne sika no bi sɛnea ɛbɛso wo ne wo ba no, na mmom ɛnyɛ ɛsɛ yie kwan mu. Mɛnyi ma no mboro so, mɛmfa kwan bi so a ɛsɛ ah yɛama wo kwan sɛ kɔyi sika no bi na Wayi wei ato gold, wayi wei ato lace, wayi wei, daabi. Deɛ ɛbɛso wo ɛna wobɛyi. Mɛnyi bi, mɛnyi ma ne ntra. So wɔn, ɛfiri sɛ obiara wɔ n'asodie. Nkramosom no, obiara wɔ n'asodie. Bɛrima, wowɔ sika na sɛ womma wo yere a, kɔmhyɛni ama no kwan sɛ, sɛ ɔhu sika no bi a, wɔnyi bi na ɔnkɔtɔ ne duane. Ɛfiri sɛ ɛkɔm deɛ, obiara nni ho abotere. Anom na mmarima no a wɔka nkyerɛ wɔn yerenom sɛ, "Ae, wo na wobɛhwɛ akwadaa no, ɛfiri sɛ yɛyɛ mmarima no, yɛwu ntɛm, yɛwu nti na ɛgyimi. Ɛgyimi, wo na wobɛhwɛ akwadaa no." Onyankopɔn se, "Wa ala al-mawludi lahu," ɔbaa no na ɔbɛfa ne nyinsɛn no. Na mmom Onyankopɔn se, obi a yɛawo ba ama no no, wo a yɛawo ba ama wo no, agya no, wo na yɛwo ba no maa wo. Onyankopɔn ɛde ɛba no, akwadaa no ɛde ma hwan? Wo bɛɛmaa no. Nti wo na wobɛhwɛ akwadaa no. Naam, ɔbaa no na nyinsɛn no, anaa ɔbaa no na ɛfaa no ɛwɔ, ɛkuraa no ɛwɔ ne yam mu. Na mmom, Onyankopɔn ɛde akwadaa no ɛma hwan? Wo bɛɛmaa no. Nti wo na wobɛhwɛ no. Wo na Onyankopɔn ahyɛ wo sɛ hwɛ bɛɛmaa no. Ɛnyɛ afei na wobɛnyinsɛn na wadwane, na wagyae ɔbaa no, na ɔbrɛ ho. Daabi, daabi. Na wohu sɛ ɔbaa, ne ba hyɛ n'akyi, na ɔsua paawopa, na ɔnenam, na bɛɛmaa no ɔkwadwofoɔ, ɔte fie, ɔbaa no nkɔbɔ ayi paa na ɔmbrɛ no aduane. Ah! Wohu sɛ nkokɔ koraa, akokɔ, sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ɛyi, akokɔ baako, yɛka no sɛ? Akokɔ bɛrima, ɔbaa no yɛka no sɛ? Akokɔ baa. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne da a, ɔyɛ ne sɛn? Ɔyɛ ne sɛ wɔbrɛ no aduane. Aha, ɔkorɔkorɔ no. Na ɔyɛ ne sɛ wɔbrɛ no aduane. Na wo deɛ, wo nipa na wo ndwene ho. Akokɔ koraa, ɔma ɛyi, ne yere aduane. Saboda haka mu yi hankali da irin waɗannan hukunce-hukuncen, mu bi dokokin Allah. Kai namijin, kai Allah ya ɗora ma ciyar da wato uwar da ainihin ɗanta. Baka da hanyar da zaka ɗora ma uwa ciyarwa. In tana da arziki ma ta ciyar da ɗan, to bashi ne ka biya. Musulunci kenan, dokan Allah kenan. Sai dai in ta yafe maka, in baka biya a nan ba kuma akwai kiyama. Tunda wajibi ne, in baka bayar ba, Allah ya kama ka, sai dai in ta yafe maka. Saboda haka mu kula da wannan ma'anan sosai. Sannan Allah subhanahu wataala ya ja kunnin maza kasu cutar da matan, haka mata kuma kasu cutar da maza ta kan ƴaƴan. La tudarra, ay la tudarir walidatun bi waladiha. Kada uwa ta nemi hanyar da za ta cutar da uban ɗan. Ta ga cewa uban na son ɗan, saboda haka za ta bi ta kan ɗan tana cutar da mijin. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a, wawo akwadaa, onim sɛ wodɔ nkwa, wopɛ nkwadaa asɛm paa, wo bɛɛmaa no. Ebia sɛbi koraa wanwo da, ɔno na ɔyɛ wo ba a ɔdi kan, na wagyina so. Adeɛ a ɛmfata koraa na ɔgye. Wɔkɔ hospital na ɛkyerɛ no duro, ɛtwerɛ duro 10 cedis, duro 10 cedis ɛde ma no a, na ɔgye 50 cedis. Ae. Saa na wɔyɛ. Ta san kana son ɗan, saboda haka kowane abu aka ce cedi 1 ta ƙara ma ya zama 10. In ta je asibiti aka rubuta maganin 5 cedis, ta zo ta ce 20. Kowane abu za ta yi ma ɗan ko za ta yi ma kanta da yake kai ke ciyar da su, ta ƙara maka, ba tausayi ba imani. Allah ya haramta wannan, haramun ne. Duk matan da ta ci wannan kuɗin ta ci haramun. Haka kai kuma mijin, kaka bi wani hanya na cutar da uwar, kaga cewa tana son ɗan, ta shaku da ɗan, shi kana son ko an rabu ko ba a rabu ba, kana son ka cutar da uwar. Za ka raba ta da ɗan saboda kun rabu, ko kuma a'a, kaga cewa tana son ɗan, saboda haka she kai kana mammako, ba ka ciyar da dukiyan yadda ya kamata, ba ka ba su abincin da ya kamata. Ai tana son ɗan, saboda haka ita ta je ta yi wahala ta nemo ta ciyar da ɗan. In ba ta yafe maka ba, ka biya ran tashin kiyama. Dokan musulunci kenan. Sɛ wo ne ɔbaa no agyae aware o, sɛ wo ne no te o, na wonim sɛ ɔbaa no wɔpɛ akwadaa no asɛm paa, Nti ɔpɛ akwadaa no asɛm nti wonam so esisi ɔbaa no. Akɔhoma a ɛwɔ sɛ woma wɔn ɛhyɛ ne ma, womfa saa kwan so woma wɔn akɔhoma. Na wonim sɛ ɔbaa no ɛyi ɔdɔ ne ba no nti ɔno ara bɛkɔ akɔyɛ paa, ɔno ara bɛkɔ akɔbɔ paa abɛhwɛ ne ba no. Woyɛ saa, Onyankopɔn bɛtwe w'aso paa. Ɛna mmaa no nso ɔmo nhwɛ yie. Wonim sɛ bɛrima no ɛdɔ ne ba no nti wo nso wopɛ sɛ wonam so esisi bɛrima no. Wokɔ hospital na yɛkyerɛ duro ɛma wo sɛ ɛyɛ 5 cedis a, woba wo sɛ ɛyɛ 50 cedis. Wotɔ duane bi a, wo sɛ ah, sika no yɛma wo sika sɛ kɔyɛ duane a, wo sɛ ɛnso, na mmom wowɔ deɛ wode bɛtu susu. Naam, ɛyɛ nsisie. Woyɛ saa, Onyankopɔn wɔngyaa wo ma no ma wo nkɔ firi. Nti na wo sɛ mmaa no dodoɔ no ara wɔsisi wo saa nso wɔnyɛ sikani. Da biara wɔbɛsisi wo, da biara wɔbɛ dɔbo sika no de ato wo so. Ah, yɛsi 5 a, ɔsɛ yɛ 15. Sɛ yɛtwerɛ 10 1 0 a, ɛsiane sɛ wakɔ sukuu nti ɔbaa na watwerɛ 0 baako aka ho ana na akɔyɛ 100. Wo nso a woayɛ saa, woayɛ nsisie saa, woandane sikani, wongyae. Nti wei nyinaa ɛyɛ efutuo a Onyankopɔn de ma agyidiefoɔ, mmaa ne mmarima no nyinaa, obiara wɔ ne deɛ. Ɛna Onyankopɔn kaa sɛ la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi. Bɛrima no menyɛ sisie, ɔbaa no nso menyɛ sisie. Mo nyinaa mondi Nyankopɔn mmara so. Ɛna wo a yɛbɛwu agya akwadaa no nso ama wo nso, wo a wodi adeɛ, wodi bɛrima no adeɛ, sɛ yɛwu gya yɛwu obi ewu anaa wo nua, sɛ wɔyɛ wo nua o, sɛ wɔyɛ wo ba o, sɛ wɔyɛ wo papa o, owu gyae ne mma, mensisi wɔn. Owu gyae ne mma, mensisi wɔn. Wa alal warith mithlu dhalik. Wo a wobɛdi adeɛ nso saa na Onyankopɔn sɛ mensisi wɔn. Sɛ yɛgyae sika ama nkwadaa no o, mɛnfa asisie kwan ɛnsɛe sika no. Ɛno koraa sɛ mobɛkae a, Onyankopɔn aka nkyerɛ sɛ ɛyɛ gya ɛna wode gu yam. Na mmom sɛ yɛangyae hwee amma wɔn nso a, hwɛ wɔn nso yie. Mɛmgyae akwadaa no abere a wɔyare, wonhwɛ no, wontɔ duro mma no, anaa wohu sɛ yɛgyae agyapadeɛ bi ama no nti akwadaa no yare a wopɛ sɛ ɔwu na wondi adeɛ. Woyɛ saa, Onyankopɔn wɔngyae wo. Naam, deɛ ɛsi no mo yɛnkasa deɛ ɛsi wɔ yɛ abrabɔ mu no ano. Saboda haka wanda zai ci gadon uban shi ma Allah ya ce wa alal warith mithlu zalik. Shi ma kai bi wani hanyar cutar da uwar ko ɗan. In ba a mutu an bar ma ɗan arziki ba, kai ke inda an bar arzikin dama ai kai ma da kana da kasonka a ciki. To saboda haka ka kula da shi yanda ubansa zai kula da shi. Kaka cinye masa dukiya, sannan kuma kaka bashi abin da bai isan shi, da shi da uwarsa ko da ‘yar da uwarta. Ka kula da su, ka kula da ainihin rayuwarsu. In kai haka nan, Allah zai ma kyakkyawan sakayya. Kai ma ran da zaka mutu, sai Allah ya baka wanda zai kula da bayanka. Allah subhanahu wataala ya ja kunnin mu duka, ya ce mu ji tsoron Allah, mu san cewa Allah na ganin abin da muke aikatawa. Saboda haka in ko ka tabbatar da cewa Allah na ganin ka, to ka bi dokokin Allah, kaka saba ma umarnin Allah. Nan karatun ya zo ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.